بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi da muka haɗu a nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Ɓalewa a nan Bauchi, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau wunin 25 ga watan Ramadan, shekara 1442 bayan hijiran ma'aikin Allah Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, 7 kenan ga watan 5, shekara ta 2021 miladiya. Mun haɗu a wannan lokaci bayan kammala sallar Juma'a domin mu yi darasi na ƙarshe daga cikin darussan tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muka gabatar a wannan shekara kuma a wannan masallaci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, dukkan abin da muka karanta na daidai, Allah ya ba mu lada kuma ya ba mu damar aiki da shi. Abin da muka karanta ko muka faɗa na kuskure, Allah ya gafarta mana, ya mana rahama da jin kai. Mun samu alfarmar jagorancin sallah tare da kuma alfarmar halarta da bakuncin babban malaminmu, Fadilatu Sheikh Dr. Abu Abdurrahman Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa haƙuri da juriya akan jagoranci na addini da karantar da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malam zai mana jawabi na buɗewa a wannan lokaci kafin daga baya mu ƙarasa abin da ya rage na ayoyin da suke cikin wannan sura mai albarka da muka karanta, Suratu Yusuf alaihi salam. Bayan malam ya kammala, mu za mu ci gaba da karatu, shi kuma malam za mu yi bankwana da shi ya je domin shirin ci gaba da karatun da yake gabatar mana kuma yake jagoranta a masallacin Ahlus Sunna, masallacin Gwallaga a nan Bauchi. Malam, tafaddal ma'juran mashkura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musulmi sai mu wa Allah godiya a bisa babbar ni'ima da ya yi mana, ce da dama daga cikin mutane a yau da jiya ma sun rasa ta, ita ce ni'imar musulunci, sannan kuma ni'imar saukar da wannan littafi Alƙur'ani a cikin wannan al'umma. Babu shakka al'ummar musulmi a ko'ina a koyaushe al'umma ce da ba ta mutuwa. Na'am, akan iya samu a wasu lokuta a wato al'ummar ta jigata, a wujin jigata ta sha wahala, wasu lokuta ta yi bacci, wasu lokuta ta suma, amma dai za ta farfaɗo. Al'umma ce wacce take tana da sinadari na rayuwa mai ƙarfi a jikinta. Shi yasa ko ina ka je, idan ka ga dandadan musulmi inda ake karatun Alƙur'ani, zai baka sha'awa kuma zai baka mamaki. Ba a ƙasanmu kaɗai ba, a ko'ina cikin ƙasashenmu na Afirka, hakanan ƙasashen Asiya, kai har ma Europe inda musulmi suke, da America, inda duk aka ce akwai haɗuwar musulmi, to aka ce ga wani abu na Alƙur'ani, za ka ga jama'a sun taru sun kuma tsaya sun saurara. Wannan shi yake nuna maka cewa zukatan har yanzu suna nan da rai. Na'am, akan iya samun rauni, akan iya samun koma baya, wannan duk yana faruwa. Kuma a yanzu a haka a cikin wannan raunin muke da koma baya da kuma bacci, bacci mai zurfi ƙwarai da gaske. Karanta Alƙur'ani da fassara shi da bayanin ma'anoninsa wani abu ne da ake yin shi da babban manufa.
Ba wai kawai zama ne na kawai ka ji kusanci da Allah subhanahu wata'ala ba shikenan an gama komai. Daga mun zauna mun saurara shikenan ko mu je mu ci gaba da normal rayuwar mu yadda muka saba. Wannan ba shi ce manufar ba. Manufar shine Alƙur'ani ya haifar da gagarumin canji a rayuwarka. Wannan shine abin da ake buƙata. Shine abin da Alƙur'ani ya yi a lokacin da Allah ya saukar da shi cikin al'ummar da tafi kowace al'umma ci baya, tafi kowace al'umma ta barbarewa, ita ce al'ummar Larabawa. Ga duk waɗanda suka karanta tarihin jahiliya ta Larabawa ya san irin yadda rayuwarsu take. Rayuwa ce da za ka ce gara rayuwar dabba da su, domin dabba ba za ta haifi 'ya'yanta ta kashe ba. Nawa ne cikin dabbobi suke kashe 'ya'yansu? Wataƙila 'yan kaɗan ne. Amma al'ummar Larabawa sun kai wannan matakin da za su kashe 'ya'yansu. Al'ummar Larabawa sun kai matakin da mutum yake alfahari da ya yi zalunci, wato mutum ya riƙa alfahari da shi azzalimi ne. Kaga ƙarewar lalacewa ke. Fala yajhal ahadun alaina fala jahlu fawqa jahli jahilina qubaylatun la yaqdiruna bi dhimmatin wa la yadhlimuna an-nasa habata khardal faman la yadhlimu an-nasa yuzlam. Ire-iren waɗannan da zaka ji mawaƙansu suna ta faɗa suna alfahari da shi, wai in baka zalunci mutane ba kai an zalunce ka. Ƙabilar da ba ta iya zaluntar wani har ma habaici ake mata ana sukanta cewa 'yar ƙabila ce da ba za ta iya zaluntar kowa ba. Amma ka duba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Alƙur'ani ya haifar da gagarumin canji a cikin wani al'umma, sai gashi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a ƙiyasin rayuwar ci gaban al'umma, a ƙiyasin rayuwar masu kawo gyara a tarihin ɗan adam, shekara 23 ba shekaru ba ne masu yawa. Amma a cikin shekara 23 sai ga wannan al'ummar ta canza kamar ba ita ba, an sake kamar an sake haihuwarsu, an sake fito da su cikin sabuwar kama, sun zama wasu mutane na daban. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai gashi Allah subhanahu wata'ala ya ba su nasara, sun kama ƙasashe da yawa. Sai gashi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ƙasa da rabin ƙarni sai gashi addinin nan sun kai shi har cikin ƙasar Turai, sai ga su a Cyprus, sai ga su a abin nan a cikin ƙasashen Farisawa, ƙasashen Rumawa. Wannan yana nuna maka cewa manufar karanta Alƙur'ani da fassararsa shine a samar da canji a cikin rayuwa. Saboda haka Alƙur'ani ba yana magana ne da wani rukuni na mutane su kaɗai ba, yana magana ne da duniya gaba ɗaya. Sannan musamman cikin musulmi yana magana da dukkan wani musulmi, kowace irin sana'a yake, kowane irin aiki yake. Yana magana da ɗaliban ilimi, yana magana da iyaye, yana magana da shugabanni 'yan siyasa, yana magana da sarakuna, yana magana da 'yan kasuwa, yana magana da mata da maza. Kowa Alƙur'ani yana magana da shi. Saboda haka magana ce da ake yin ta ga kowa. A yau ƙasar nan muna ganin irin halin da muke ciki, al'amura kullum an rasa inda za a shawo kansu, sai na ta ƙara taɓarɓarewa. Burin samun canji a ƙasar nan yana rataye a wuyan musulmi, domin su suke da abin da yake ɗauke da ruhi, wato rayuwa, wanda zai kawo canji cikin mutane. Kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Haka Allah ya kira Alqur'ani. Don haka mu'mini shine wanda yake ɗauke da sinadarin rayuwa. Musulmi su ne ake tsammanin su iya samar da canji a ƙasar nan. Duk wani wanda ba musulmi ba yana ƙarƙashin ni'ima ce ta al'ummar musulmi. Saboda haka mu ya kamata a ce irin wannan dandazo da muke zama mu saurari Alƙur'ani a ko'ina, ba a wannan watan kaɗai ba, har a cikin wasu watanni, ya kamata a ce ana ganin canjin. Idan mun kasance muna sauraron sa sauraro irin wanda sahabbai suka yi masa, a samu canji a rayuwarmu, a samu canji a rayuwar shugabanninmu, 'yan siyasarmu, 'yan kasuwanmu, ɗalibanmu, matanmu, mazanmu, samarinmu, kowa a ga canji a tare da shi. Fatanmu Allah subhanahu wata'ala ya dawo da zukatanmu zuwa ga wannan ni'ima babba da Allah ya mana. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu fahimtar Alƙur'ani, fahimta ta ƙwarai, ya sanya shiriyar da ya kinsa a cikinta ta zanto tana aiki a rayuwarmu. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa. Alqur'ani yana nuna wa mutane hanyar da tafi kowace miƙewa totar.
Dukkan wata matsala ta tattalin arziki, ta siyasa, ta zamantakewa, ta yayi, ta menene, ta tsaro, akwai hanyar fita daga wannan abin da ake fama da shi a cikin Alƙur'ani. Amma mu da muka karanta Alƙur'ani, mu ya kamata mu fito da hanyoyi a fara ganin su a cikin rayuwarmu. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya saka wa shugabannin wannan jami'a da alkhairi, ya saka wa 'yan kwamitin wannan tafsiri da shi kansa malam da bai ja masa baki da dukkan waɗanda suke da ruwa da tsaki wajen shirya irin wannan zama duk shekara da kuma sauran lokuta da ake zama ana karatu a irin wannan wuri. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, Ubangiji ya sa musu ayyukansu na ƙwarai a cikin mizanin ayyukansu ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, ya gafarta musu, ya yafe mana kurakuranmu da gazawanmu. Ubangiji subhanahu wataala ya mana jagora zuwa ga abin da zai zanto shiriya ce gare mu kuma tudun mun tsira. Allah subhanahu wataala ya saka wa kowa da alkhairi. Da wannan in takaitattun kalmomi ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh, tashi ma zan yi. Gaba.
Ka bari ya daga kafan shi.
Ba tana suka saka shi ba, bai kamata a sa shi tana ba Musa.
Yayi ƙarami ne, yayi ƙarami ne.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah. A cikin karatun da muke gabatarwa na wannan sura mai albarka, ayoyi guda biyu suka rage waɗanda su ne za mu cika da su a cikin 'yan mintunan da muke da su kafin daga baya mu bar lokacin saboda kammalawa. Waɗannan ayoyi guda biyu su ne faɗin Allah Maɗaukakin sarki, hatta idza stai'asa ar-rusul wa dhannu annahum qad kuzibu, da kuma aya ta ƙarshe, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Karanta mana su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, hatta idza stai'asa ar-rusul, har sai manzanni sun yanke ƙauna, wa zannu annahum qad kuzibu, kuma suka zaci cewa an ƙaryata su. Wa zannu annahum qad kuzibu ja'ahum nasruna, sai taimakonmu ya zo gare su. Fanujjiya man nasha, sai mu tserar da wanda muka ga dama. Wala yuraddu ba'suna 'anil qaumil mujrimin, kuma kamunmu na azaba ba a mai da shi ko kuma baya kubcewa daga kama mutane masu laifi. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ce haƙiƙa a cikin labaransu manzannin nan akwai izina ga waɗanda suke ma'abota hankali. Ma kana hadithan yuftara, alƙur'anin da ake karantawa bai zama labari ne wanda aka ƙirƙira ba, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, sai dai shi labari ne da ke gaskata littattafan da suka zo gabaninsa, wa tafsila kulli shay, da kuma yin bayani daki-daki, dalla-dalla akan komi, wa hudan, kuma shiriya ne, wa rahmatan, kuma rahama ce, liqaumin yu'minun, ga mutane masu yin imani. Ayoyin da muka karanta a jiya waɗanda suke gabatan waɗannan suna magana ne akan aƙida da tabbatar da gaskiyar saƙon Allah ta hanyar manzanninsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk da ƙoƙarin da manzanni suke yi da ƙoƙarin da waɗanda suka gaji manzanni wajen isar da saƙon Allah suke yi, sai dai wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin, duk ƙoƙarinka mafi yawan mutane ba za su yi imani ba. Amma rashin imaninsu ba zai sa a daina ƙoƙarin shiryar da su akan tafarki madaidaici ba. Shi yasa ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Don haka suna iya ƙoƙarin su su manzanni wajen karantar da mutane da ƙoƙarin shiryar da su akan tafarki madaidaici. Suna ja, shedan yana ja, suna ja, shedanun cikin mutane suna ja, suna ƙoƙarin ceton mutane zuwa tafarkin Allah su kai su tudun mun tsira ta hanyar da'awar Allah, wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Su kuma waɗancan waɗanda suke hannun hagu suna ƙoƙarin jan mutane zuwa ɓata. Sheɗan Da shi da ma'abotansa, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shi yana ƙoƙarin razanar da mutane, sannan kuma yana umartar mutane da mummuna, yana kuma kiran mutane zuwa hanyar ɓata. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yana ƙoƙarin jan mutanensa su shiga wuta. To a cikin wannan hali Allah ya ce duk lokacin da wani manzo ya zo haka ake, yadda kaga ake yanzu haka aka yi a da, haka al'amarin zai ci gaba. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Ko da an samu waɗanda suka yi imani, to kuma sai sun riƙa haɗawa da shirka. To shine nan ƙarshe sai Allah ya ce hatta idza stay asar rusul. Haka za a ci gaba da al'amarin, sunnar Allah ce kauniya. Ana ja, shedan yana ja. Annabi da shi da waɗanda suke tare da shi suna ƙoƙarin jan mutane zuwa shiriya, su kuma ɓatattu suna ƙoƙarin ɓatar da mutane zuwa hanya ta ɓata. To Allah ce ana haka hatta idza stay asar rusul, har sai an kai lokacin da manzannin sun fara yanke ƙauna. Wani irin yanke ƙauna ne? Yanke ƙauna akan wa'azin da suke yin nan kamar fa ba wanda zai yi imani. Saboda za a samu manzo ya daɗe yana wa'azi kamar Annabi Nuhu alaihi salam, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, yayi shekara 50,000 yana wa'azi, amma wa ma amana ma'ahu illa qalil. A ƙarshe ma an ce masa lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Iya waɗanda suka yi imanin nan su kenan, iya rabanka, ba wanda zai sake yin imani. Dukkan annabawan Allah haka suka yi ta gwagwarmaya, amma kaɗan ne suka bi su, mafi yawa kuma sun fanɗare. To Allah ya ce har sai an kai lokacin da manzon da mutanensa suna kai, akwai wani da zai ƙara yin imani? Yanzu duk wa'azin da muka yi nan, duk abin da za mu nuna wa mutane su gane mun yi. Mun yi wa'azi da rana, mun yi da dare, mun yi a bayyane, mun yi a ɓoye, amma iya waɗanda suka yi imani kenan, har sai an kai lokacin da za su ji cewa ba wanda zai ƙara imani. Shine ma'ana hatta idan stay asar musu. Ko kuma ya zama har sun yanke ƙauna daga cewa Allah ya ce wanda bai yi imani ba zai kama su, to kuma bai kama sun ba. Allah ya ce waɗanda suka kafirta zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal, ka bar su su ta ci suna sha suna morewa. Allah ya ce a bar su su ci gaba da morewarsu zuwa lokacin da Allah ya ga dama. To har an kai lokacin da annabi manzo da shi da mutanensa za su rinka ji kai mutanen nan fa anya ma za a musu azabar kuwa? Ana fahimta? Shine ma'ana hatta idza stay asar rusul, har sai ya zama suna ji cewa nasara za ta zo kuwa. Wannan yana daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki cewa manzanni da waɗanda suka gabace su zulzilu hatta yaqula ar-rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Da shi da mutanensa har su riƙa jin kai yaushe ne taimakon Allah nan zai zo? Allah ya ce zai taimake mu, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Amma har yanzu fa ba mu ga taimakon nan ba. Har sai sun fara yanke ƙauna cewa kai za su ci nasara kuwa, ko dai da a wannan za ta rushe. Ana fahimta? Sai Allah ya ce wa zannu annahum qad kudibu, kuma har suka yi zaton ƙarya aka yi musu. Wannan wurin ya kawo iskali wajen tafsiri tun daga zamanin sahabbai, ba yanzu kaɗai ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, cewa ɗan da Urwa ibn Zubair wanda yake matsayin ɗa a gare ta, ɗan Nana Asma'u kenan, ɗan Az-Zubair ibn al-Awwam, ya zo yake tambayar ta, ya ce da ita ina da matsala fa. Wannan aya ta cikin Qur'ani a suratu Yusuf, har ba na son karanta suratu Yusuf, ina tsoro saboda in na zo wannan wuri yana ban iskali. Tace ina ne? Allah ya ce hatta idza stay asar rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu, har sai lokacin da manzanni suka yanke ƙauna kuma suka yi zaton an ƙaryata su. Yace wani irin zato? Manzo in an ƙaryata shi ai ya san an ƙaryata shi. Kazzabat qaumu nuhin al-mursalin fakazzabuhu fa ahlaknahum kullama jaa ummatan rasuluha kazzabuhu. Don haka ai a fili sun san an ƙaryata su. Me yasa Allah ya ce sun yi zaton an ƙaryata su? Sai ta ce ƙwarai kuwa sun yi zaton an ƙaryata su kamar yadda Allah ya ce. Ya ce to ni gaskiya ban gane wannan ba. To na Aisha dama irinsa da sauran almajiranta su Masruq sun ce ba a taɓa kawo iskali a cikin Alƙur'ani na Aisha ta gama ta kasa warwarewa ba.
Ta ce da shi, saurara ɗan ɗana, wannan wa zannu annahum qad kuzzibu da wa zannu annahum qad kuzibu suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce to bari ka ji fashin bakin wa zannu annahum qad kuzzibu, saboda damuwarsa akan annahum qad kuzzibu ne ba annahum qad kuzibu ba. Don in ka ce annahum qad kuzibu cewa ƙarya aka yi musu, kaga ba da su annabawa ake magana ba kenan. Ta ce amma in an ce wa zannu annahum qad kuzzibu da annabawan ake magana, sun yi zaton an ƙaryata su. Ta ce to ma'anarsa ita ce ba su annabawan ake magana ba, don Allah ya ce hatta ya kular rasulu walladina amanu ma'ahu. Ta ce to ai kowane annabi yana da mutanen da suka yi imani da shi ɗan kaɗan ɗin nan. To su imanin su ai bai kai ƙarfi irin na shi annabin ba. Shi kullum yana ƙoƙarin rarrashin su da ƙarfafa musu gwiwa cewa za mu ci nasara, ala inna nasarallahi qarib. Amma su kuma suna gani ka yaushe ne cin nasarar nan, sai suna jin tsoron annahum qad kudzibu, su fa an ɗauka ƙarya duk gaba ɗaya suke yi, don haka sai su ɗauka ba za a taɓa samun nasara ba. Har ma su rinƙa ji kai anya gaskiyar nan da ake faɗa gaskiyar ce, saboda imaninsu ai bai kai irin na annabinsu da shi ya samu tabbas da sakankancewa da Allah ya ce abin da aka gaya muku gaskiya ne, inna wa'adallahi haq. A cikin mabiya ba kowa ya zama yana da wannan ƙarfin imanin ba, akwai wanda zai ɗan ji ƙura a ransa, kai to gaskiya ce ko ba gaskiya ba. Ta ce to da su ake magana, shine ma'anar wa zannu annahum qad kudzibu, har sun yi tsammani ƙarya ma ake musu da alkawarin za a halaka kafirai. Ja'ahum nasruna, suna cikin wannan zaton sai ashe ana gab da samun nasara, sai nasara ta zo. Ana fahimta? Don haka har yanzu ana karantawa da domin ƙira'ar Ibnu Amir Ashami da Abu Amr Al-Basri da Nafi Al-Madani da Ibnu Kathir Al-Makki da Yaqub, duk haka suke karanta wa zannu annahum qad kuzzibu. Amma ma'anarsa ita ce ana magana ba akan annabawa ba, akan mabiyansu ne, cewa har sai sun fara zaton kamar ma ƙarya ce fa, kai labarin nan zai tabbata, yaushe za mu ci nasara? Ja'ahum nasruna, sai ga nasarar ta zo. Ana fahimta? Amma a ƙira'ar wa zannu annahum qad kuzibu, sun yi tsammani ƙarya aka yi musu, ba wai su an ƙaryata su ba. To shi kuma wannan sai zama ana magana ne akan su kafiran. Hatta idza stay asar rusul, har zuwa lokacin da su manzanni za su yanke ƙauna cewa Allah zai halaka mutanen nan kuwa, ya ce zai halaka su, amma har yanzu shiru. To har su ɗauka cewa mutanen nan fa istai asa, wato istai asu min ihlaki haula, kai wannan za a halaka su kuwa? Wa zannu, su kuma kafiran har sai sun kai lokacin da suna gani ƙarya ake musu da aka ce za a halaka mu, don za su zo suna tinƙaho suna ce in gaskiya ce a halaka mun mana, in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min sama, in gaskiya ne a sauko da kwaran kwatsan duwatsu daga sama su halaka mu. Su da kansu za su ce a sa sama ta tsage ta zo ta faɗi a kansu in gaskiya ce. Shine zannu annahum qad kuzibu, sun ɗauka ƙarya ake musu cewa za a halaka su, ko sun ɗauka Allah ba zai yi hakan ba, ko sun ɗauka manzannin ƙarya suke yi da wannan zancen. Ja'ahum nasruna, sai taimakon mu ya zo wa su manzannin. Wannan wa zannu din, wannan ad-damirul mustatir yana koma ga kafirai. Amma istai asar rusulu, kaji an faɗi sunan su, to wa zannu annahum qad kuzibu ja'ahum, wannan damirin shi kuma yana komawa ga ar-rusul ne. Su manzannin sai taimakon mu ya zo musu, kamar yadda Allah ce inna lanansuru rusulana, to shine ja'ahum nasruna, sai taimakon mu ya zo, fanujiya man nasha, sai mu tserar da wanda muka ga dama. Su wane ne wanda Allah yake tserarwa? Su ne Allah madaukakin sarki ya ce najjaina nuhan wallazi najjaina hudan walladina amanu ma'ahu, waɗanda suka yi imani da su da manzannin su ake tserarwa. Wala yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin, Allah ya ce wannan azabar in Allah ya ce sai an yi fa sai an yi, kuma waɗannan mutane masu laifi in Allah ya ce zai kama su sai ya kama su. Shine wala yuraddu ba'suna, ay wala yuraddu iqabuna wa adabuna 'anil qaumil mujrimin alladhina asaw Allah wa rasulahu. To shine Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haƙiƙa a cikin labaran da ka ji na manzanni akwai abun ɗaukan izina, akwai misalai da yawa, akwai abun koyo daga cikin labaransu, amma ga waɗanda suke da hankali. Allah ya ba da labarai na manzanni da yawa, amma duk labaran da yake bayarwa ba kawai don a sha daɗi a tashi ba ne.
Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Duk labaran da kake ji muke baka na manzanni saboda mu tabbatar da zuciyarka ne akan imani. Waja'aka fi hadhihi alhaqq wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin. To shine Allah yake cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Akwai darasi, ibratun shine mau'izatun li ulil absar, mau'izatun li dhawil uquli salima. Akwai wa'azi amma ga waɗanda suke da hankali. Duk lokacin da ka ji ana karanta labarin waɗansu annabawa, kai kanka daga ji ka san akwai saƙo mai girma a ciki. Yanzu duk labaran da muka ji a cikin suratu Yusuf alaihi salam, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk mai hankali ya san akwai abin ɗaukan izina. Ba yadda za a yi ka gama karanta suratu Yusuf daga farko zuwa ƙarshe baka ji wani abin da ya shafi rayuwarka ba kai ma. Ba zai taɓa yiwuwa ba. In dai kana da hankali to ka san da kai ake yi, ba ana labari akan shi sarkin na can da mutanen Annabi Yusuf da ‘yan uwansa, a'a, ana yi da kai ne in dai kana da hankali. Shine ibratun li ulil albab. Ma kana hadithan yuftara, wannan Alqur'ani da ka ji ba labari ba ne wanda aka kirkira. Haka kuma labarin da ka ji a cikin wannan sura labari ne na gaskiya, don tun farko Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Don haka ba labari ba ne ko wanda aka kirkira ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa daga bakinsa, daga wurin Allah yake. Ma kana hadithan mukhtara'an wala mukhtalaqan, ba kirkiransa aka yi ba, walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi. Amma kuma Alqur'ani wato yana gaskata duk abin da ya gabace shi ne na littattafai, min alkutubi samawiyyatil ilahiyya. Duk littattafan da Allah ya saukar a baya, Alqur'ani ya zo ne domin ya gaskata abin da yake ciki na daidai. Walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay. Kuma a cikin Alqur'ani akwai bayani na komi. Kullu shay, alkullu yana zuwa a Larabci bi ma'anar kathra, abu yana da yawa, ba wai ana nufin komi da komi ba, amma yana iya kuma zuwa da ma'anar dukkan komi na abin da ake buƙata. Don haka ko dai ka ce ma'anansa wa tafsila kulli shay'in mimma yuhtaju ila tafsilihi, duk abin da ake neman a yi bayani akwai a cikin Qur'ani. In dai akwai buƙatar a yi, to Qur'ani yayi. Ba abin da ɗan adam ke nema min al-ahkami wa shara'i'i wa subulil huda illa wa qad bayyanahu al-Qur'an wa tadammanahu fi tafsilihi. Ba abin da Qur'ani ya bari na daga abin da yake shiryar da mutane, don Allah ya ce inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. To kaga shine ma'anar tafsilan li kulli shay. Ko kuma tafsilan li kulli shay, wato bayani na komi amma bayani na abubuwa masu yawa. Don ana iya ce komi amma ba ana nufi komi da komi ba, ana nufi abubuwa masu yawa. Kamar kai ne za ka iya cewa wato a al'ada ai na nuna masa komi da komi. Me ban nuna maka ba? Komi da komi na nuna maka, amma a asali ba zai ce ƙarya kake yi ba, duk da cewa ba komi da komi ka nuna masa ba. In ka nuna masa abu mafi yawa na abin da ya shafi abin da kuke magana a kai, sai a ce na koya masa komi. A irin wannan ne Allah ya ce wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha. Kuma ai mun san da cewa laisa kullu ayatin yarawnaha, ba zai yiwu kaga komi ba, amma dai Allah ya kira shi da kullu aya. Haka kuma na biyu, Allah madaukakin sarki ya ce dangane da Balqis, wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. An bata komi, an bata komi wanda take buƙata a mulki, ba ana nufi komi da komi ba. Ana fahimta? Haka kuma ma'anar tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. To don haka dai kullu shay a nan yana nufi abubuwa masu yawa, don abin da yake cikin Alkur'ani har dan adam ya gama rayuwarsa na wannan al'umma ba zai iya kure abin da ke cikin Alkur'ani ba na bayani da kuma abubuwan da suke fa'ida domin shiryar ɗan adam. Wa hudan wa rahmatun liqaumin yu'minun. Kuma Alqur'ani shiriya ce, kuma Alqur'ani rahama ce, amma ga mu'minai. Wannan Alqur'ani shiriya ce amma ba ga kowa ba. Wani Alqur'ani bata ne a wurinsa, wani Alqur'ani kuma shiriya ne. To yana shiriya ne ga masu imani. Shi yasa Allah ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, ga masu takawa. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Sai ga wanda suka yi imani. Sai shi yasa Allah ya ce qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa, amma wal ladina la yu'minuna fi adanihim waqrun wa huwa alaihim ama. Akwai waɗanda Alqur'ani ba shiriya yake ba a gare su. Alqur'ani in suka ji shi sai dai ya ƙara musu ɓata, ya ƙara musu nisa a cikin duhun jahilci.
Su ne irin waɗanda Ƙur'ani baya musu amfani. Shi ne waɗanda Allah ya ce wa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ko ka musu wa'azi ko baka musu wa'azi ba, zai musu amfani ba, ba za su yi imani ba. To kaga wannan Qur'ani bai zama shiriya ba gare su. Shi yasa Allah ya ce wa hudan wa rahmatun liqaumi wa hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun. Shiriya ne kuma rahama ce, amma ga mutane waɗanda suke yin imani. Allah ya sa mu zama cikin waɗanda suke yin imani. A cikin waɗannan ayoyi mun fahimci abubuwa da yawa. Kaɗan daga ciki shine mun fahimci cewa Allah Maɗaukakin sarki sunnarsa kauniya ita ce yakan sa a wahala a jikkata akan harka ta tabbatar da gaskiya da kuma shiriyar mutane akan addinin musulunci. Kar ka taɓa tsammani cikin sauƙi da ɓagas ake iya samun nasara a ɓangaren addinin musulunci. Hatta idan sai asa musul, ko manzo ne ya zo wanda Allah ne ya aiko shi direct, kuma Allah ya ce masa zan taimake ka, to fa sai ya sha wahala har sai ya kai ga da shi da mutanensa ma sun fara yanke ƙauna. To mu ma haka ne, kar ka taɓa tsammani cikin sauƙi sauƙi yake zuwa, sai an sha wahala sauƙi yake zuwa. Sannan abu na gaba, muna fahimtar cewa yadda wahala ta ƙaru alama ta cewa sauƙi ya kusa. Saboda cewa Allah ya yi a farko-farkon da manzanni suke ta wa'azi ba a kai lokacin da nasara za ta zo ba, har sai an kai hatta idan sai asa rusul wa zannu annahum qad kuzibu, har sai an kai kusa da gaci ta yadda ana gani kamar kai iya wahala fa ta kai wahala, an kai ƙarshe, a lokacin ne nasara take zuwa. To haka ne mu ma a yanzu da mutane suke gani wahala ta yi yawa, yaushe ne taimakon Allah zai zo, yaushe ne za a samu ɗauki, duk duniya an taru akan musulunci, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yushaku an tatada'a alaikumul umam, an yi kusa a zo lokacin da dukkan al'ummu za su taru a kanku. Har suka ce mun yi kaɗan ne, ya ce kuna da yawa amma yawan ku kamar kumfan teku ne. Za a taru akan musulunci da musulmi, kai ka ce tire ne da aka zuba abinci mutane suka taru akai za su ci. To haka ne duk duniya yanzu an taru akan musulunci da musulmi, duk wata manufa ta musulunci ko ta musulmi sai kaga an yi ca a kanta, kuma abokan gaba sun yi yawa, wasu daga ciki wasu daga waje. To wannan duk alama ce ta nasara, saboda nasara ba ta zuwa hatta idza stai'asa rusul wa dhannu annahum qad kuzibu kafin ja'ahum nasruna. Sannan waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa taimakon Allah gaskiya ne. Ba yadda za a yi Allah ya butulci in yayi alkawari. Da Allah ya ce zai yi taimako, wannan alkawari ne. To kuma Allah ce wa'adallahi la yukhlifu Allahu wa'ada. In Allah ya alkawari baya karyewa, Allah baya karya alkawari. Don haka mu samu fiƙa da sakankancewa da tabbas cewa wallahi taimakon Allah yana nan, kuma taimakon Allah yana kusa, kuma Allah zai taimaki addininsa a duk lokacin da addini ya sha wahala, a lokacin da ya kuma fi fitowa fili, a duk lokacin da tsanani ya yawa muminai, a lokacin da wani kuma ke leƙawa ya ga me ake musu, me suka yi, sai ya gane musulunci sai ya shiryu. Shi yasa yawan cutar nufin cutar musulunci da musulmi, da wannan hanyar kuma Allah ke ɗaukaka musulunci da musulmi. Shine wa yamkuruna wa yamkurullah, shine innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, shine Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Hatta idza stai'asa rusul wa dhannu annahum qad kuzibu ja'ahum nasruna fanujiya man nasha. Sannan muna fahimtar cewa idan Allah ya tashi kawo wato lokacin da za a wahala, to Allah yana tsere da wanda ya ga dama ne. Wani lokaci in bala'in ya zo yakan iya haɗa har da wanda suka yi imanin. In bala'in ya zo zai iya haɗa har waɗanda suka yi imani. Shi yasa Allah ce man nasha, sai wanda Allah ya ga dama yake tserarwa. Amma da duk mai imani ba zai sha wahalar nan da can ba, amma tana iya ka sha wahalar can, kana iya yiwa kuma ka sha daɗin nan da can. To kullum ka yi fatan sauƙi ka zama cikin man nasha'u, don akwai wanda zai zo da da'awarsa da harkar addini duk su zo masa da sauƙi, ba zai taɓa shan wahala ba kuma ba zai taɓa samun challenge ba, sai ga ya samu ladarsa a nan duniya kuma ya samu da lahira ma. Wannan shi aka fi so, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. Akwai kuma wanda a nan sai ya wahala, kuma aka tashi kama ma har da shi za a kama. Annabawa nawa ne aka kashe su? Wa ka ayyin min nabiyyin qutil ma'ahu ribbiyuna kathir. Da yawa daga cikin annabawa kashe su aka yi. Yanzu kashe Annabi Zakariya da kashe Annabi Yahya ya nuna cewa Allah bai taimake shi ba? Ya taimake shi, amma taimako nisbi ne, ba dole kai ka gane taimakon a zahiri ba, amma tabbas da Allah ya alkawari inna lanansuru rusulana, Allah ya taimake shi shi ma. Mutuwar a wurinsa shi ita ce taimakon, saboda Allah baya kuskure. Duk abin da kaga ya faru da wani, dama shi ya dace ya samu wani, shi yasa Allah ya dora masa. Haka kuma wani mai wa'azi da aka kashe, wani mai wa'azi da yin shahada, wani mai wa'azi da a garin gwagwarmaya ya sha wahala, wannan duka shi ma nasara ce.
Amma dai samun tsira a nan duniya ta yadda zaka ci nasara ba a kama da kai ba, wannan sai wanda Allah ya ga dama. Shine fa nujiya man nasha wala yuraddu ba'suna anil qawmil mujrimin. Amma su waɗanda suke masu laifi kan dole su kan sai an kama su, sai dai a cikin mu'minai ana iya samun wani shi ma ya taɓu, wannan kuma sunna Allah ce kauniya. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Wannan yana nuna mana karkarin jin tarihin annabawa saboda nishaɗi kaɗai, sai dai don ka ɗauki wa'azi. Shi yasa babban kuskure ne, kamar yadda muka ce, nuna fina-finai na annabawa da za a rinka nuna hotonsu. Wannan baya taɓa ƙara mutum imani da annabawa, kuma baya taɓa sa mutum ya ji ya wa'aztu da abin da suke faɗa a ciki, sai dai ji nishaɗi saboda lokutansa su ƙara gaba. Yanzu sauran awa 3 a sha ruwa, ya kashe awa 2 yana kallo. Amfanin kallo kenan galibi na fim. To ya kamata duk wani fim da yake da alaka da addini ya zama zai rinka translating wannan ayar ne, ya sa ya zama ibratun li ulil albab. Amma duk wani abin da za a yi da yake da alaka da addini, inda zai karar da nishaɗi ne zalla, to bai cika manufar da Allah ya ce ibratun li ulil albab ba. Shi yasa malamai ke hana kar a rinka nuna hotunan annabawa a ce ana yin fim da su, ta yadda mutum zai gani ba zai kara masa imani ba, sai dai kawai ya sa ya yi nishaɗi. Ba kuma mun zo duniya saboda nishaɗi da shaƙatawa ba ne. Ma kana hadithan yuftara, wannan ya nuna mana cewa Alqur'ani dukkan abin da yake cikinsa direct daga Allah ne, ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirkiro da kansa. Shi yasa Allah a can baya ya ce masa wa ma kunta ladaihim id ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Lokacin da suke shirya makircin ma baka nan, yanzu gashi Allah ya baka labari. Ma kana hadithan yuftara. Sannan ashe ana kiran Alqur'ani da hadisi, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ake ce masa hadisi, shi ma Alqur'ani shi ma hadisi ne, wanda ya nuna maka cewa in ka bar wannan hadisin, wancan hadisin ma, ai in ka bar wancan hadisin, wannan ma ka bari, domin wannan ma sunansa hadisi. Wancan hadisi daga Allah ta hanyar bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma hadisi daga Allah direct daga Allah ba tare da sa bakin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma duka daga Allah ne. Shi yasa Allah ya ce akan wahayin hadisi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi yasa wani da ya zo dan qur'aniyun, dan kalakato wanda bai yarda da hadisi ba, ya ce ai Allah madaukakin sarki ya ce, ai Allah madaukakin sarki ya ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Da wani hadisi kuma za su yi imani bayan Qur'ani? Wannan ya nuna cewa kar a yi imani da hadisi. To kai kuma in ya ce maka haka, sai ka ce to Allah ya ce fadharni wa man yukazzibu bi hadha alhadith. Ka barni, ni zan kama duk wanda ya karyata hadisi. In ka ce hadisi ma'anansa wancan hadisin ne, to sai in ce maka wannan hadisin shi kuma Allah ya ce duk wanda ya karyata Allah zai kama shi. Don haka wannan hadisi da ake nufi, ana nufi Qur'ani ne da Allah ce ma kana hadithan yuftara walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi. Alqur'ani yana gaskata littattafan da suke gabaninsa. Wannan ya nuna wato ingantuwar shar'u man qablana. Akwai abubuwa da yawa da suka zo a cikin shari'o'in da suka gabace mu wanda Qur'ani in ya zo zai tabbatar da su. To duk abin da Qur'ani ya zo ya gaskata ya ce haka ne, abin da aka faɗa a baya kuma yanzu har da ku, ko kuma bai karyata ba, to wannan sai ku ɗauka kuma ku yi aiki da shi. Amma idan a shari'a su an ce wani abu, ku kuma a naku sai aka canza, to da naku za ku yi amfani. Ana fahimta? Shine ma'anar tasdiq alladhi bayna yadai. Allah ya ce wa kharru lahu sujjada, sun faɗi sun yi sujjada wa Annabi Yusuf. A zamanin su haka za a yi. Kai kuma yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai halatta wani yayi sujjada wa kowa ba sai ga Allah madaukakin sarki. To kaga ya zama a nan ya canza shari'ar kenan. To wannan kuma duka shari'ar daga Allah take, kuma duk hukuncin Allah ne. Inna Allah yahkumu ma yurid. Walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay. Kuma Alqur'ani haƙiƙa yana bayyana komi. Allah ya ce innahu laqawlun fasl kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Ba wani abu a cikin Alqur'ani da ake dungu. Wannan kuma ya nuna cewa duk mai wa'azi da Alqur'ani da wanda yake tafsiri, kar ya karanta wa mutane Alqur'ani su rinka ji kaman zaurance, ya faɗa ba su gane me a ciki ba. A'a, tafsilan li kulli shay. Wa nazzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah yana so in an karanta Qur'ani ayi bayani daki daki kowa ya gane, shine ma'anar tafsilan li kulli shay. Sannan wa hudan wa rahmatun liqaumin yu'minun. Sannan Alqur'ani shiriya ce, duk wanda ya bi Alqur'ani ya shiryu, kuma babu wata shiriya da take wajen Qur'ani. Duk abin da mutum zai kawo wa mutane na shiriya, in bai jawo ayar Qur'ani ya ce Allah ne ya ce ba, wallahi bata ce. Idan ba daga hasken Alqur'ani ba, ba wani shiri, ba wata shiriya. Don Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan. Don haka Alqur'ani shine shiriya wa rahma, kuma Alqur'ani rahama ce. Alqur'ani rahama ce, rahama a gare mu a nan duniya, rahama a gare mu a lahira. Duk wanda ya ɗauki Alqur'ani a nan duniya ya kama hanyar rahama.
Akwai alama ta jin kan Allah ga duk wanda ya riƙe Alƙur'ani. Akwai alama ta hasken zuciya da nutsuwa ga duk wanda ya riƙe Alƙur'ani. Shi yasa duk wanda ya yi imani da Ƙur'ani zai rinka jin Alƙur'ani kamar shine aljannarsa tun a nan duniya. Duk baƙin cikin da ya dame shi, wannan rahamar ta Ƙur'ani sai ta rinka sa shi, sai ya zama masa rara shi ne. Mutum yana cikin rashin lafiya ya kasa samun lafiya, yana cikin talauci ya kasa samun fita daga talauci, bashi ya masa yawa, kunci ya dame shi, rashin zaman lafiya, duk wannan abu in ya karanta Qur'ani ya tuna da abin da ya faɗa Qur'ani, sai zama Qur'ani ya zama masa rahama, ya samu sauƙi da tasliya, ba zai rasa duka biyu ba, kar ya rasa can kuma ya rasa nan. Sannan kuma bayan haka kuma rahama ne ga muminai a bayan mutuwa. Alqur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zai zo ya ceci ma'abotansa ranar kiyama. Ba rahamar da ta wuce wannan. Alqur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi da azumi za su zo ranar kiyama, kamar yadda manzanni su yi ceto, bayin Allah na gari su yi ceto, mala'iku su yi ceto, Alƙur'ani ma zai zo. Sai Allah ya ce ina so ni a bani alfarmar ceton wane don ya hana idonsa bacci yana karanta ni. A bani alfarmar ceton wane saboda ya tsaya cikin dare yana karanta ni a cikin sallah, ya karantar da mutane ni saboda Allah, don haka ni ma a bani cetonsa. Sai Allah ya ce an baka. Aka ba wani ma balle Alƙur'ani. Kuma Alƙur'ani babban rahama ne. Babban abin da zai maka daɗi akan Alƙur'ani, ba za ka gane Alƙur'ani babban rahama ba ne sai Allah ya ce ka shiga cikin aljanna. Duk da hadda nan Alƙur'ani ba zai rabu da kai ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Imam Tabarani ya rawaito, ya ce mana idan 'yan aljanna suka shiga cikin aljanna, sai Allah ya ce da su kun ji daɗin cikin aljanna, duk abin da kuke so kun samu, saura abu ɗaya ne ban yi muku ba, shine na saukar muku da Ƙur'ani, Annabi ya karanta muku kun ji, makaranta sun karanta muku kun ji, kuma kun karanta da kanku kun ji naku muryar, saura ku ji daga gare ni, ni ne Alƙur'ani. Sai Allah ya karanta Alƙur'ani da kansa, 'yan aljanna su ji karatun Ƙur'ani daga wurin Allahu Rabbul Alamin. Wa kadhaka yusmi'uhum ladidha khitabihi subhanahu bi tilawati al-furqani faka'annahum lam yasma'uhu qabla dha hadha rawahu al-hafiz at-Tabarani. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ramma mun sallame ka, Allah ya maka albarka. A daidai wannan lokaci muke godiya ga Allah madaukakin sarki, godiya da ba ta karewa, lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un, wanda ya albarkace mu a cikin waɗannan kwanaki da ni'ima ta Alƙur'ani. Mun ji shi, an karanta shi, ya shiga cikin kunnuwan mu, ya ratsa zukatanmu. Muna roƙon Allah ya sa abin da muka ji ya mana amfani. Wannan wata na Ramadan da muka yi ibada, Allah Ubangiji ya karɓi duk ibadar da muka yi. Wannan wata na Ramadan da muka samu cin gajiyarsa a wannan shekara da shekaru da suke baya, Allah ya maimaita mana shi shekaru da shekaru wanda ba zai yanke mana ba har sai mun kai Ramadanan da Allah ya rubuta sunanmu cikin ‘yantattu daga wuta waɗanda suka rabauta da samun aljanna. A yayin da muke kammala wannan tafsiri a yau, muke amfani da wannan dama bayan godiyarmu ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mu isar da godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka cancanci godiya, amma babu wanda zai musu godiyar da ta dace kamar godiyar Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Allah ya gode muku. Akwai waɗanda suka cancanci godiya da ya zama dole sai na ambace su a taƙaice kafin in ba da dama a gabatar da dukkan waɗanda za su yi mana jawabai, kafin kuma daga baya mu yi addu'o'i wa kanmu da dukkan waɗanda suke neman addu'o'i daga gare mu. Ina farawa da yin godiya ta musamman gare ku gaba ɗaya, waɗanda sakamakonku da goyon bayanku da kuma halartarku da sauraronku muka samu damar gabatar da wannan. In na ce ku, ina nufi kowa da kowa. Ku da kuke zuwa a nan da waɗanda suke sauraro daga nesa da waɗanda sautinmu yake je musu, ko sun san mu ko ba su san mu ba, saboda neman rahamar Alƙur'ani suka saurare mu, muna fata Allah ya ba mu albarkar wannan Alƙur'ani. Haƙiƙa muna jin ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske ganin cewa Alƙur'ani yana samun karɓuwa, kuma wa'azinsa da karantarwarsa yana sa mutane, yana canza su daga zuciya zuwa harshensu zuwa ayyukansu na gaɓoɓi. Allah Ubangiji ya sa Alƙur'ani ya cicciɓe mu har mu kai tudun mun tsira, mu ga nasara ta Alƙur'ani a cikin al'amuranmu na rayuwa da addini, kuma ya sa mu cika da imani ƙarƙashin shiriyar Alƙur'ani.
A yayin da kuma nake gabatar da godiya ta musamman ga waɗannan jami'ai da kuma waɗannan ɓangarori waɗanda dukkansu da gudunmawarsu ne da goyon bayansu muka samu damar cin nasarar gabatar da wannan tafsirin Alƙur'ani. Gwamnatin jihar Bauchi tana kan gaba a wannan ɓangare, saboda inda gwamnati ta ga dama ba za a yi karatu ba, inda gwamnati ta ga dama za ta iya cewa ba karatu, amma gwamnati ta ba da wannan dama. Shi kansa wannan damar ma ni'ima ce daga Allah, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma gwamnati tana sa ta ɓangarori daban-daban na wakilanta da kuma waɗansu hukumominta suna shiga cikin harkar karatunmu, musamman ma ofishin kwamishinan kula da harkokin addini na jihar Bauchi, wanda amanar shi gwamnan jihar Bauchi ne a hannunsa, wanda suka ɗauki nauyin yi watsa wannan tafsiri da muke yi a gidan talabijin na jihar Bauchi. Inda ba don yarda da abin da muke yi ba, ba za su yi haka ba. Allah ya yarda da su kamar yadda suka yarda da mu. Allah kuma ya ƙara musu jagora na gari ya kuma tabbatar da su akan daidai. Sannan godiya ta musamman kuma ga wato majalisar masarautar Bauchi ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Bauchi. Allah ya ƙara masa lafiya da daraja ya kuma ƙara tabbatar da shi akan daidai. Muna tare da shi, yana tare da mu, wanda a sanadiyar alfarmarsa ne ma muka samu mai tallafa masa akan harkokin social media, Malam Abdulrahman Adamu Mu'azu. Gashi nan kullum yana zuwa daga majalisar fadar Sarkin Bauchi domin ya zo ya watsa wannan karatu ta hanyar live stream. Ana gani tun da aka fara tare da shi ake har zuwa yanzu. Allah ya maka albarka, Malam Abdulrahman. Sannan kuma shi kansa mai martaba sarki bai gushe ba, yana tare da mu wajen shiryar da mu da yi mana nasiha. Jiya jiyan nan na je masa gaisuwa ta ban girma tare da godiya akan wannan ƙarfafa gwiwa da yake yi da shiryar da mu, ya kuma nuna mana farin ciki da kuma ƙara ƙarfafa mana gwiwa bayan addu'o'i da muka masa, kuma ba za mu gushe ba muna masa a cikin ƙauna daga zuciyarmu. A taƙaice, mai martaba jiya bayan na je na ziyarce shi ya ce yana so ma ya ga da rigarsa ne zan rufe wannan tafsiri. Wannan riga ta jikina ta mai martaba Sarkin Bauchi ce. Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma hukumar gudanarwa ta Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, wannan jami'a da yanzu muke ciki, alfarmarsu ce, su suka gina wannan masallaci, su suka kawo mu nan, su suka tattara mu a nan, kuma dukkan abubuwan da muke buƙata sun samar mana. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, da kan jagorancin shi mai girma shugaban wannan jami'a, vice chancellor kenan, zuwa mataimakansa, zuwa dukkan waɗanda ya ɗora musu amana, musamman kuma ma hukumar ko kuma ƙungiyar nan ta Majalisar Shura, wadda ita take jagorantar harkokin al'ummar musulmi a wannan jami'a ƙarƙashin jagorancin Dr. Muhammad Adam. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Bayan ɗaukar nauyin dukkan abubuwan da ake buƙata na tafsirin, su ne kuma suka ɗauki nauyin watsawa a gidan talabijin na tarayya da kuma gidan rediyo na tarayya da yake nan Bauchi. Sannan kuma godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka tallafa wajen watsa wannan karatun da muke aka ji a wurare daban-daban, wanda mutane suna sha'awa da shauƙin su rinka jin mu daga nesa, amma duk da ba sa nan a tare da mu, daga dukkan sasanni na duniyar nan an saurari wannan karatu bisa tallafi da kuma gudumawa na waɗansu waɗanda su ma suke neman ya zama mun yi tarayya da su a cikin ladan da yake ciki. Allah ya bamu. Alhaji Suleiman Muhammad Wakil, Allah ya saka masa da alkhairi, shugaban da ke jagorantar asusunmu na marayu a wannan masallaci, wanda kowace shekara yake ba mu gudumawa, sannan kuma yake zuwa da kansa. Yau ma muna tare da shi, ya zo daga Lagos da shi da abokansa wanda su kuma suka zo daga Kano. Ya sauka a Kano kuma ya ɗauko su suka zo tare. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma shi ya ɗauki nauyin watsa wannan karatu da muke yi a gidan rediyo na Sawaba FM da yake Haɗeja a jihar Jigawan Najeriya. Sannan sai kuma wani kamfani, Virtual Engineering Solutions Limited, waɗanda suka ɗauki nauyin watsawa a Peace FM da yake Maiduguri daga jihar Borno. Sannan amini na Alhaji Muhammadu Yakubu, wanda ya ɗauki nauyin watsawa a gidan talabijin na duniya da ake kira Hausa TV, wanda yake Jamhuriyar Kamaru. Alhaji Muhammadu Yakubu, wanda yake birnin Duwala a Jamhuriyar Kamaru, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah, ɗalibinmu, Ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi waɗanda suka gama a wannan makarantar, wanda yake zaune a ƙasar Amerika, wanda ya saba ɗaukan nauyin wannan karatu da watsa shi a gidan talabijin na DITV da yake Kaduna. Ba za mu manta da shi ba da addu'ar mu ta alkhairi. Alhaji, sannan kuma bawan Allah Muhammad Abu Islam, bawan Allah wanda yake jagorantar a wato sashi na ɓangaren social media da watsa wannan karatu namu a ƙasashen Turai, wanda yake ƙasar Belgium, wanda kuma shi ya ɗauki nauyin sayan biyan kuɗin dukkan data da aka yi amfani da shi wajen watsa wannan karatu da ake gani a shafinmu na Facebook da kuma wanda ake watsawa ta social media. Allah ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci zuriyarsa. Sannan kuma ɗaya daga cikin abokaina, Alhaji Ahmad, wanda yake ƙasar Germany, wanda kowace shekara yake tallafawa akan harkar wannan karatu ta ɓangarori da dama. Allah ya saka masa da alkhairi. Da kuma sauran abokaina a nan da 'yan uwa waɗanda muke tare da su, Dr. Ashiru Adamu ya ɗauki nauyin abubuwa da yawa daga cikin abin da kuke gani muke amfani da su a nan, kuma duk lokacin da yake nan Bauchi tare da shi muke wannan karatu. Sannan wani bawan Allah matashi wanda daga kan banan nan ya yi fitowa kuma ya yi babbar fita, Alhaji Ibrahim Khalil, da shi da ɗan uwansa Alaramma Yazid Sambo, su wanda suke kasuwar Wunti, kullum tare suke zuwa su je gida, mu taho tare da su, kuma su raka ne sai mun je gida kafin su tafi. Sannan kullum ruwa da kuke gani da kayan lashe-lashe da ake kawowa, su suke kawowa su raba kyauta fi sabilillah. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma yan uwa bayin Allah waɗanda suka zo musamman saboda wannan rufe karatu a yau, waɗanda idan mai gabatarwa ya zo zai gabatar da su, tun da ba duka ne ma nake iya hango su a baya ba, dukkansu muna musu godiya ta musamman. Malam Ibrahim wanda ya taso daga Maiduguri a yau ɗin nan saboda wannan rufe tafsiri, Malam Uzairu S Hassan, bawan Allah gashi nan a bayanku, wanda yake fama da jinya ta spinal cord, amma duk da haka yana tare da mu a kullum aka yi karatun nan, kuma yasa aka ɗauko shi a yau aka kawo shi a nan. Allah Ubangiji ya sa wannan jinya taka ta zama kafara ce gare ka, Malam Uzairu. Muna ƙaunar ka saboda Allah, kuma muna maka fata wannan nagarta taka Allah ya sa ta amfane ka a ranar kiyama. Don haka dai yanzu zan miƙa abun magana bayan godiya ta gare ku gaba ɗaya da kuma dukkan waɗanda suka tallafa, tun daga kan iyayena zuwa abokaina zuwa su waɗanda muka yi wannan aiki tare da su a nan, musamman kuma manya-manyan abokaina kuma ɗalibaina waɗanda su suke ɗayarin wannan da kuma ɗaukan wannan karatu. Wallahi ba abin da zan ce muku sai dai in yi muku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya soka da alkhairi, sai baka ma abota alkhairi waɗanda za su tallafa maka. Inda an bar ni ni kaɗai ba abin da zan iya, ku kuka sada ni da mutane, Allah ya sadar da ku da alkhairi. Haka mai gabatarwa Malam Shitu Muhammad, sai ka zo ka gabatar, domin saboda waɗanda za su yi jawabi su yi jawabi, waɗanda kuma za su jagorance mu cikin addu'a ta musamman sai mu yi addu'a mu tashi cikin rahamar Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk abin ka yi mana, okay. Ba damuwa, duk abin da ka gana kai za ka yanke.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأمر من قبل ومن بعد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin ikonsa da ƙaddarawansa a yau wannan rana ta Juma'a mun kawo ƙarshen karatu na wannan shekara insha Allah. A yau za mu ajiye wannan karatu, sai kuma in Allah ya kai mu wani shekara inda rai da lafiya bi idnillahi ta'ala. Muna ƙara godiya wa Allah da ya ba mu wannan dama. Kamar yadda kuka sani, da dama akwai waɗanda an yi wannan karatu tare da su bara, amma cikin ƙaddarawan Allah bai sa su riski wannan shekara ba. To ashe alhamdulillahi, mu ƙara godiya wa Allah da ya ba mu wannan dama. Allah ya sa ya zamana cewa mun ci moriyar wannan dama da muka samu na riskan wannan wata mai alfarma. Abubuwan da za mu gabatar, 'yan program na rufe wannan karatu, kusan da dama daga ciki sun riga sun gabata. Daga ciki akwai gabatar da sallah da shi Malam ya mana, Dr. Sani Ma Umar, Allah ya saka masa da alkhairi.
Sai kuma gabatar da karatu da shi malam zai yi, wanda ya riga ya gabatar da karatunsa. To da a cikin ajandan na san akwai 'yan amsa tambayoyi wanda na ga ana ga malam ya tsallaka su, kila ba za su samu ba kenan. Sai ajanda ta gaba, a gabatar da waɗanda suke manya-manyan baƙin waɗanda suka samu daman halartar wannan waje. Daga cikin waɗanda suka halarci wannan waje akwai manya-manyan baƙinmu. A babban baƙo na musamman na farko shine mai girma gwamnan jihar Bauchi, wanda bai samu damar halarta ba amma ya turo wakilinsa Honorable Aliyu Ahmad Jalam, wanda shine kwamishina na Religious Affairs. Gashi nan a bayanmu yana tare da mu, Allah ya saka masa da alkhairi. Yana wakiltar mai girma gwamnan jihar Bauchi. Sannan akwai babban mai masaukin baki a wannan waje, wato Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, shine Professor Abdulaziz Muhammad, wadda shi ma bai samu daman halatta ba sakamakon uzurori da dama, ina ga bai gari, amma shi ma ya turo wakilinsa, wanda yake wakiltarsa shine Professor Muhammad Hamis Muhammad, wadda former vice chancellor ne na wannan jami'a. Allah ya saka masa da alkhairi. Sai kuma daga cikin waɗanda suke tare da mu manya-manya waɗanda za mu ambata, akwai chairman na shura, wadda shine shugaba na al'ummar musulmi na wannan jami'a, wadda dukkanin gudanarwa da harkoki da ake gabatarwa na addini ƙarƙashin jagorancinsu ne. Wannan karatuka duka da aka gabatar kusan ana wakiltar su ne, su ne suke da ruwa da tsaki wajen gudanar da wannan al'amari. Allah ya saka musu da alkhairi. Ciyaman ɗin shine ciyaman shura shine Dr. MS Adam, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai yan jawabai da za mu ɗan gabatar. A yi haƙuri, akwai baƙi da suka zo daga nesa da wadda suke kusa. Dukkanin baƙinmu muna wa kowa da kowa maraba da zuwa. Yanayin lokaci ba zai isa mu kira sunan kowa ba, amma duk wanda ya samu daman halartar wannan waje da wanda ya niyan zuwa bai samu daman halarta ba, muna fatan Allah Ubangiji ya sa mu yi tarayya da su wajen lada gaba ɗaya insha Allah. Sannan a gefe na akwai mai martaba sarkin, mai girma sarkin Mu'allayidi, wadda yana tare da mu, ya samu daman halartar wannan waje. Allah ya saka wa mai girma sarkin Mu'allayidi da alkhairi. Jawabai da za mu gabatar akwai, mun raba jawaban kashi-kashi. Daga farko za mu gabatar da abokan malam na ɓangaren da ya shafi harkan karatu, wadda ƙila ba za su rasa ɗan wani abun da za su ɗan tofa ba. Za mu kira Dr. Hamza, wanda shi zai ɗan gabatar mana da 'yan jawabai a taƙaice cikin taƙaitattun mintuna insha Allah ta'ala. Ina ga idan shi Dr. Hamza yana kusa, sai zai ɗan gabatar mana da 'yan kalmomi a madadin abokan malam na ɓangaren da ya shafi harkoki na karatu. Muna ga shi Dr.
Hamza Abubakar.
Dr. Hamza Abubakar sai ya tafaddal mashkuran ma'jura.
Sai ka ba shi wuri. Doctor.
حياك الله بروفيسور. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Manyan baƙi, malamai da iyaye, saboda yanayin lokaci bari abin da 'yan boko suke faɗa na wayo. Let me stand by the existing protocol. Sannan ina ƙara faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh tare da jinjina da fatan alkhairi gare su gaba ɗaya. A yanayin lokaci da bayanan da suka gabata da shi Dakta da ɗan uwa Malam Shitu, ina ganin babu buƙatar ƙarin wasu bayanai, musamman la'akari da yanayin lokaci da kuma 'yan uwa da baƙi da malam ya ambata man daga nesa, wasu yau za su komawa zuwa wurarensu.
Babban abin da za mu yi amfani da shi shine fatan Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. A farko shi dakta muna masa fatan alkhairi tare da fatan Allah ya tsawaita mana rayuwarsa. In sani ba mu roƙa masa shekara 100 ne ko 150 nan gaba. So muna fata Allah ya ƙara masa tsawon rayuwa mai albarka. Ina tuna jiya karatunsa na jiya, in kun tuna, ya kawo mana wani abu yake ce a shari'ar mu yanzu shine muke da hukunci cewa ba kyau mu nemi mutuwa a rayuwarmu. Na baya sukan iya, to shi ba mutuwar muke masa fata ba, dama an hana. Rayuwar muke fata Allah ya tsawaita ta, ya yi girma, ‘ya'ya da jikoki su taso su gan shi, wasu masu tafi su bar shi. Duk tsawon rayuwa idan Allah mata albarka ba ta yi tsayi ba, ‘yan uwa. Khairukum man qala umruhu wa hasuna amalu. Dakta, yadda ka fara muna fata gaba tafi baya kyau. Allah ya yawaita mana irin ku, ya ƙara wa rayuwar albarka. Iyayenmu da suka yi ɗawainiyar wannan tarbiyyar da har Allah ya sa gonar ta kawo tsiro, ta haifar da abincin da yanzu kowa yake ci ba su ba kawai. Na tabbata a baya ba bai san cewa wannan gonar za ta haifar da abin take haifarwa yanzu ba. Muna fatan alkhairi, Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Allah ya sa musu ladan wannan aiki a cikin mizanin su na ayyukansu na ƙwarai. Allah ya sa wannan ya zama cikin abin da za su yi farin ciki da shi a ran tashin alkiyama. A ƙarshen ƙarshe, ‘yan uwa, kamar yadda ka faɗa ne, idan da ba dan wannan fuskokin ba, nishaɗin da yake da shi na karatu na tabbatar da ba zai kai haka ba. Idan da zai zauna a ɗakin sa yi karatun nan, karatun ba za mu ji daɗinsa kamar irin wanda yake yi a nan ba. Tare da cewa shi ɗin ne dai Dr. Mansur Isa Yalwan ne, watakila mu ce da Barista Abdulrahim Mansur Isa Yalwa suke jan bakin ake fassarawa, kuma Ƙur'ani ne, amma wallahi azum ba zai daɗi haka ba. Dan haka fuskokin da suke taruwan nan sun cancanci yabo da fatan alkhairi. Allah ya sa muku a mizani. Kira na ƙarshe, ‘yan uwa, kira na ƙarshe, dukkan mu nan kyakkyawan fata da tsammani shine ba dan duniya kawai muke, muna yi ne dan lahira. Dakta ya ɗauki lokacinsa, mun sani ba a nan yake aiki ba, a wata duniya can yake aiki, ma'aikaci ne kuma yana da ɗawainiya a kansa, musamman heading department guda. Amma haka yake, ban san wace shige da fice yake yi ba, dan dai ya tabbatar cewa karatun nan ya fi naka zai bar can ya taho wata gudan nan muna tare da shi a Bauchi. To gaskiya babban abin da za mu taimaka masa shine yana so ya ga sakamakon karatun nan a mizaninsa, ba a duniya ba kawai, har a lahira. Na haka kira shine, yan uwa, duk abin da muka ji ya zama hujja a kanmu. Babban fatan shine Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Idan mun yi aiki da shi shine mun taimakawa dakta da yake karantar da mu, kuma wannan shine cikakken kamishin da zai samu na karantarwar da yi, dan ya zama addallu ala alkhair, zai zama ka fa'ili. Idan Allah ya sa yadda fuskokin nan masu albarka suka cika a masallacin nan da miliyoyin mutanen da suke ji daga nesa a ƙasa da waje, Allah ya taimake su da aiki da abin da suka karanta ɗin nan, muna fata ran tashin alkiyama Dr. Mansur ɗin nan za mu gano shi dai a sama sosai. Muna fata Allah ya ƙara ɗaukaka darajarsa ba a nan ba kawai, a duniya da lahira. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah mai da kowa gidansa lafiya. A ƙarshen ƙarshe, jagororin wannan jami'a mai albarka ta ATBU, kamar Dakta ya musu yabo, muna ƙara yabo gare su da fatan alkhairi. Lallai wannan shine ƙalubale da ke gare mu da ya kamata kowa ya zamo ya ga me zai ba da na gudunmawa ga addininsa. Jami'a ce ta ilimi, technology based university ce, amma Allah ya taimake mu kuma ta zama santa na karantar da Alƙur'ani a Najeriya. So muna fata Allah ya ƙara mana 'yan boko wayayyu masu addini irin wayannan. Allah ya ƙara musu albarka, ya ƙara musu jagoranci. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ba zan son tsawaita fiye da haka ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dakta, muna maka fatan alkhairi.
Alhamdulillah, Dr. Hamza, Allah ya Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya sa, Allah ya ba da lada, Allah ya sa cikin kyawawan a cikin mizani. Daga cikin abin da za mu gabatar na gaba, kafin je ajanda na gaba, akwai wasu manya-manyan baƙi da ya kamata a ce na ambace su a wannan waje, amma na ɗan sha'afa, a yi haƙuri, kamar shi Alhaji Suleiman, duk da malam ya masa maraba da zuwa, kuma muna ƙara marabtansa da halartar wannan waje tare da jama'arsa. Cikin jama'ar da suke tare da shi Akwai Alhaji Salisu Muhammad, akwai kuma Injiniya Nura Nuhu Haruna. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan akwai Barista Al-Mustapha Suleiman Hassan, wanda shine yake jagorantar masallacin Anas bin Malik, inda can Malik yake gabatar da karatu na Umdatul Fiqh. Allah ya saka wa barista da alkhairi, shi ma yana tare da mu.
Tsohon kwamishinan shari'a na jihar Bauchi.
Tsohon kwamishinan shari'a na jihar Bauchi. Sannan kuma akwai Justice Mu'azu Abubakar, wanda shi ma yana tare da mu. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi.
Jojin babban kotu a jihar Bauchi.
Justice Mu'azu Abubakar, babban alkali na High Court a nan jihar Bauchi. Allah ya saka masa da alkhairi, tare da abokinsa suna tare. Sannan daga cikin 'yan siyasa waɗanda suka samu halartar wannan waje akwai Alhaji Abdullahi Mato, ɗan Turawan Das, sanannen mutum ne, ya samu halartar wannan waje. Gudunmawar da yake akan harkoki na addini, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Lalle yana da ruwa da tsaki sosai, yadda aka mun bayani wajen gudanuwar al'amura na addini, musamman a cikin wannan jami'an, ya taimaka kan abubuwa da dama. Allah ya saka masa da alkhairi. Sai kuma ajanda na gaba da za mu je insha Allah, sai jawabi da za mu ɗan saurara takaitacciya daga ɓangaren shi Alhaji Suleiman cikin jama'arsa. Za mu ɗan ba da minti 2, 3 ma ɗaya daga cikin abokansa wanda zai faɗa mana wasu 'yan kalmomi insha Allah. Wadda zai wannan jawabi shine Alhaji Salisu Muhammad.
Za ka ce a madadin wanda suka zo daga nesa.
A madadin wanda suka zo daga nesa kawai gaba ɗaya shi zai yi magana insha Allah. Bismillah. Na? Bismillah.
Masha Allah. Bismillah, bismillah.
To, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda bara waccan, wanda yake bara saboda yanayi na abubuwan da suka faru ba mu samu mun zo ba, amma dai bara waccan mun zo, kuma Allah ya sa an sa ni a cikin waɗanda za su ɗan yi bayani da jan hankali game da faɗakarwa da kuma karatuttukan da shi malam ya gabatar. To alhamdulillahi, mu da muka zo daga nesa, kusan zan ce ba abin da za mu ce wa malam, addu'a ce dai kamar yadda aka saba yi kuma kullum ita ake yi. Allah ya saka masa da alkhairi. Abu na biyu, mu kusan mun zama ɗalibansa amma muna daga nesa, tunda Allah ya kawo mu wani zamani da rayuwa ta zama kamar we are now in a digital world. Aka yi ɗora abubuwa, ko da kana nesa, from the distance za ka iya halartar abubuwa da yawa. To yawanci duk karatuttukan da yake yi waɗanda ake sa su a social media platforms na social media ne, insha Allah muna samu muna halarta ta wurin. Kuma kusan yau shekara 5 kenan ina jin ko 6, duk shekara da mu ake rufe wannan tafsiri. A dalili shine abokantaka ta jawo zumunci, zumunci ya kawo sanayya tsakanina da malam. Duk da dai tsohon tarihi ne kuma gashi babu lokacin da za a faɗe shi, amma wannan bawan Allah da kuke gani, samun mutane irin su yana da wahala Allah a wannan zamani. Junior na ne a secondary school, na sha ɗan bubbuga shi haka da sauransu. To kuma sai Allah ya haɗa mu a university. Ina gaban shi a secondary school da shekara 1 a wata kwaleji, tsohuwar kwaleji ce, ana ce mata Rumfa College a Kano. Shi yana ƙasa na da shekara 1, ina gabansa ne kuma da shekara 1. To kuma sai Allah ya haɗa mu aji guda kuma a university. Muka karanci course ɗaya daga ajin farko har zuwa ajin ƙarshe muka gama. Ban san cewa junior na ne shi a secondary school ba har sai kusan shekara 2 baya, bayan mun fi shekara 10 ni da shi muna zumunci. Mun zama abokanai, ashe secondary ɗaya muka. Shi ya fara kawo ni wannan wurin, kuma shi ne sanadin haɗuwata da malam a ɗaurin aurensa. Dalilin da ya sa na faɗi wannan shine saboda zumunci. Yawanci waɗanda suke nan wurin suke halartar wannan karatun ɗalibai ne. So a riƙe amana, a riƙe alkawari, a zauna da juna lafiya, a yi zama na alkhairi. Insha Allahu rayuwar za ta haifar da abubuwa na alkhairi. Domin A yanzu ga yanayin da muka tsinci kanmu a ciki. Mun zo bayan mun bar makaranta, ni na kama aikin gwamnati, shi ya kama harkar kasuwa, amma kuma gashi har yanzu muna tare, muna zumunci. Duk abin da zai ja ni cikinsa zai zama abu ne na alkhairi. To kun ga idan kun yi zama na amana, kun yi zama na gaskiya, Allah zai shiga cikin lamarin ya sa albarka, kuma abubuwa za su ci gaba da kasancewa kamar yadda suke kasancewa a da. Wannan shine ɗan jan hankalin da zan yi. Sannan kuma kullum nakan yi wata addu'a, nakan ce ɗalibai ne a gurin nan, an yi jarabawa ne ko ba yi ba?
Ana kai.
Ana kai ko? To insha Allah, insha Allah, da izinin Allah, albarkar daren da ya wuce jiya, kamar yadda muka yi magana da malam, you are all coming out with flying colors, insha Allah. Wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, Allah ya saka wa shi Malam Salisu Muhammad ko Ibrahim da alkhairi wannan jawabai da ya gabatar daga Birnin Kudu, jihar Jigawa. Ya ɗan yi tsokaci akan abin da ya shafi abota, musamman wadda abota ta haɗu ta addini, harkan addini. Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Lalle ya nuna cewa abota ce da aka yi ta saboda Allah, wadda gashi ta ɗore, insha Allah tana haifar da ɗa mai ido. Allah ya haɗa mu da abokai na gari. Abu na gaba sai jawabi da za mu saurara daga bakin Vice Chancellor na wannan makaranta, wanda wakilinsa Professor Muhammad Hamisu Muhammad, wadda tsohon VC ne na wannan jami'a, shi yake wakiltar VC. Insha Allah zai ɗan gabatar mana da jawabansa insha Allah. An kai, bismillah.
You prefer standing?
Jama'a, assalamu alaikum. Ɗazu-ɗazun nan kafin sallar Juma'a, DVC ya mun waya cewa ga wata buƙata ya kamata in zo, suna da uzuri, in zo in wakilce su a nan gurin. To kuma kun san su ne shugabanninmu, sai na ce to ba ni da wani ƙudurin da yake da shi, dole na bari ne yake nawa, dan har na shirya zan tafi fada sallah, sai aka ce wani ne taho. To ban san za a ce ne wani bayani ba, so ba su bani abin da faɗa ba, amma zan ce wani abu. Na so a ce tun malam yana nan, Dakta, na kawo magana. To ala ayyi halin da na san zai samu labari. Abin da yake aukuwa a ƙasar nan na sha'anin addini, idan ka ɗauki rediyo ko kuma ka zo Bauchi, Kano, Yola, duk da ka je ka gidan rediyo da gidan talabijin, wannan watan duk gaba ɗaya sha'anin addini ake. Malamanmu suna ta ɓata dare, dare mai tsada, suna ta bincike. A matsayina na malamin makaranta a nan, na san idan ina da lecture ta awa 1, sai ka yi wajen awa 3 kana shiryawa. Saboda yanzu kuma zamanin intanet ne, idan ka je yaro ya shirya, ka baka shirya ba, sai ka sha mamaki. To wannan karatun ma ina jin ya fi ma namu wahala. Kafin malam ya zo nan sai ya bi dare, ya bincika, ya bincika, ya bincika, ya bincika. Kuma ba shi kaɗai, duk sauran malaman haka suke, kowa ka ji karatunsa, barka Allah. To amma aikinmu a ina muka tsaya? Aikinmu, mun je mun ji wa'azi, mun tafsir. Na saurari a buɗewarsa na farko, Suratu Yusuf ɗin, ya kasa abin daki-daki kamar fim da sauransu, ya yi bayani. Jiya na saurare shi, na ji yadda ya kawo kulasa, summary na abin da ke koyar mana gaba ɗaya. Yau ma ya ƙara Surorin ayoyi guda biyu da ƙarshe ya ƙara ba da ma'anarsu da kuma implication, wato ma'anarsu ke nan ko? To, ina muke da aiki? Ina muke da aiki? Wani lokaci ina wa abokai na raha, mu je gurin tafsiri, ce kai yanzu mu ba tafsiri, kawai aiki ne sauran. I'malu, wala ko i'malu, ku yi aiki, fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Ku yi aiki yanzu, yanzu aiki ne sauran. Malam da ya zo ne ya ta ba mu abubuwa guda biyar kafin biyar su auku, kafin same ka. Duk wannan abubuwa ne waɗanda yake yanzu kamar shi abokin malam ya faɗa, malam ya HOD ne a UK. Kaga aikinsa ya yi yawa, wanda sacrifice ɗinsa da ya sa yake nan da abin ba zai yi ba, wato shagali ya same shi. To Allah ya sa shi malam ya sa gammo kafin kaya ya sa. To shi sa ake yi wanda sauƙi. To abin da ka so in ce da ni a ra'ayina, ba ra'ayin VC ko sauran ba, ya kamata malamai yanzu su shiga koyar da mu tadodi, wato husnul khuluq, wato abubuwa na zamantakewa tare, social skills, riƙe amana, alƙawari, da zuwa guri da akan lokaci da sauransu. Waɗannan kyawawan halaye na manzon Allah wanda ya ce inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ni dan in cika kyawawan halaye. To wannan halayen ne muka rasa. Duk wa'azin da ake yi sai ga musulmi ya zo ya ji aya ya ji komai, amma in ya fita waje bayan masallaci inda ka san John, kai gwanda wani John din ma. So to malam ina ga ya samu wani wuri inda za a sa akalar yin wa'azinmu ya koma cultivating, wato cusa mana kyakkyawan ɗabi'u wanda za mu iya aiki ce a aikace mu yi sa. Amma yanzu da ake ciki za mu ji wa'azi, mu ji tafsiri, mu ji hadisi, amma aikin mu gaba ɗaya kare ba zai ci ba. Kuma wannan shine damuwar da ake ciki a ƙasar nan, rashin wannan aiki. To da wannan bayani nawa, na malam fatan alheri, mun gode masa da ya raya mana makarantar don samun irinsu za su tsaya su raya masallacin. Kuma yaran ma ɗaliban ma sai a gode mu, ana cikin halin jarabawa, amma yaro zai bari ya zo ya ji tafsiri ya kuma na samu malam ma yanzu tafsir ma da dare ake yi lokacin da yake daidai na karatu, amma still ana samu ana zuwa. To Allah Ubangiji ya sa ku yi nasara a jarrabawa kamar yadda malam ya faɗa, ko muna malam fatan alheri da fatan Allah Ubangiji ya sa mu ga na faɗin barka. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa shi Prof da alkhairi, ya jawo hankalin mu akan abubuwa da dama. Allah ya saka mishi da alkhairi. Sai jawabi da za mu tsallaka na gaba kuma balke shi ne kusa da na ƙarshe, shi ne jawabin mai girma gwamnan jihar Bauchi, wadda wakilinsa kwamishina na Religious Affairs yake wakilta, wanda insha Allah yanzu za mu saurare cikin wannan lokaci insha Allah. Bismillah.
Eh? A to shi kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم.
Amma za a fi
Shugabanni.
So a jika. Mun fi so a jika. To shi kenan.
Shugabanni kala-kala da suke wannan guri, sauran jama'a, assalamu alaikum. Farko dai shine ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa ya kawo mu wannan rana kuma ya haɗa mu a wannan lokaci da muka haɗu domin rufe tafsirin Alƙur'ani mai girma da aka yi a wannan jami'a yau. Ubangiji Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Babu shakka ni dai kam na san ban kai in yi magana a nan ba, amma yanayi ya sa in yi, yanayi kuma na wakilci. A yi haƙuri, in kuskure ya fito a cikin maganar, to ba na wanda na wakilta ba ne, nawa ne. In kuma ta tafi daidai, to shi kenan an yi abin da ake Da ake kuma tsammani. Na tabbatar da cewa tafsirin nan malam ya yi shi a yaƙininmu, ya yi shi tsakanin da Allah, ya sauke nauyi da yake kansa da ya kamata a ce ya saukar. Kamar yadda annabawa hakki ne a kansu su isar da manzanci ba tare da rage wani abu ba. To mu kuma aikin da yake kanmu shine abin da muka jin nan mu yi ƙoƙari, iyaka ƙoƙari mu yi aiki da shi, mu kuma aiwatar da shi a zahirance. Tabbas shiriya ta Ubangiji ne. Ina fata Ubangiji Allah shiryar da mu shiriya akan tafarki madaidaiciya. Babu shakka wannan tafsiri da aka yi na bana, ba kuma na bana ma, dukkan wanda na ji, tafsiri ne wanda hankalin kowa yake nutsuwa da shi, babu cin mutunci, ba tozarci, ba kara kama karya a ko aya ko hadisi. Fatanmu shine Allah ya yawaita mana irin ku malam, kuma Allah ya ƙara muku nisan kwana domin a ci gaba da aiki wa addinin musulunci kamar yadda ake yi yanzu. Tabbas ɗalibai a nan kuke, baƙi zuwa kuka yi, mu ma zuwa muka yi domin ansa gayyata. To ƙarshe dai abin da zan ce shine in magana yawa dama kurakure suke yawa a ciki. Abin da zan yi fata shine duk wanda ya samu halartar wannan guri, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, ya zamanto haɗuwanmu ta zama aljanna gaba ɗaya. Kuma duk wanda ya zo ɗin ina masa fata Ubangiji Allah ya mayar da shi gida lafiya, ya samu iyalansa lafiya. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya saka wa Honorable Commissioner da alkhairi, Allah Ubangiji ya ba da lada, Allah ya sa aljanna ce makoma. Daga cikin ajandodinmu abin da ya rage na ƙarshe shine za a rufe wannan zama, za a rufe taron nan da addu'a. Kafin mai addu'a ya zo, ina amfani da wannan dama ina isar da godiyar mu ta musamman wa shi Dr. Mansur Isa Yelwa, Abu Abdurrahim, wanda shi ya jagoranci wannan karatuka duka da aka yi. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya saka wa dakta da alkhairi. Tsakani da Allah muna masa kyakkyawan zato ganin yadda jama'a suke amfana da wannan karatuttuka daga nesa da nan kusa. Allah Ubangiji ya sa wannan abun a cikin kyawawan mizanin na alkhairi. Allah Ubangiji ya karɓa masa. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya yawaita mana irin shi Dr. Mansur Isa Yelwa. Allah Ubangiji jikan mahaifa ga babanmu ƙoƙari, insha Allah da aka ga karatun nan baya nisi baya wuce shi. Haka ga shi yana fama da lalura, amma sai ya ƙoƙarta ya zo an yi wannan karatu da shi, bai so ma ya saurara daga nesa. Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwa albarka, zuriyarsa gaba ɗaya Allah Ubangiji ya albarkace su. Allah ya amsa mana, Allah Ubangiji ya karɓa mana. Sai abu na gaba da za mu kira shi ne za mu kira alarama. Ok. So daga nan malam zai karɓa insha Allah abin da ya shafi rufe taro da addu'a. Kar ka sa shi kenan. Allah ya saka da kai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, alhamdulillah, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna godiya ƙwarai da gaske ga dukan bayanan da aka yi da shi mai gabatar da masu jawabai. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Yanzu abin da ya rage na ƙarshe shine zan gabatar da ɗaya daga cikin waɗanda ya kamata a ce mun ambace su a wannan wuri, a musamman kuma mutane uku. Mutum na farko, a na'ibina Malam Umar Shehu Aliyu, wanda kun saba kowace shekara idan za mu rufe karatun nan shi yake gabatar da waɗannan jawabai, kuma shi ne wanda yake gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a masallacinmu wanda yake can permanent site na Gubi Campus. To amma bana Allah ya sa baya tare da mu, ya tafi ƙarin karatunsa na matakin PhD a ƙasar Uganda a International Islamic University in Uganda. Muna masa addu'a Allah Ubangiji ya albarkaci karatunsa ya kuma sa ya gama lafiya. Mutum na biyu da za mu ambace shi da alkhairi shine na'ibinsa a can, wanda yanzu haka shi yake jagorantar harkokin masallacin kuma shi yake jagorantar tafsirin da da Malam Umar ɗin yake gabatarwa, Malam Ahmad. Wannan bawan Allah yana yi mana wakilci na gari, kuma a yau ɗin nan yadda muke rufe wannan karatu a yanzu haka, shi ma ana rufewa a can wanda ya gabatar a wannan wata. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi ya kuma masa albarka. Sannan sai mutum na ƙarshe da ba kawai ambatonsa zan yi ba, zan ma gabatar da shi, shine alaramman mu wanda da shi ne muka fara wannan karatu a nan, kuma da yanzu muna tare da shi, Alaramma Aliyu Abdulrahman, Abu Abdulrahman, wanda kun sani da cewa dukkan surorin da muka gabatar da su a baya tare da shi muke yi. Daga baya ne da Abdulrahim ya taso, shi ma ya fara shiga. Wannan shekarar Malam Aliyu Abdulrahman yana can yana ƙarin karatu a Abuja, matakinsa na digiri na biyu a information technology, bayan yana gab da kammala digiri na biyun kuma a information technology din a jami'an nan ta ƙasa da ƙasa da take Balmadina International University, wato wadda take ƙasar Malaysia, wadda kun san lokacin da ya je ya fara karatu a can, daga baya samu lalura ta rashin lafiya ya dawo. Haka shi ya sa yanzu waccan yana ƙarisawa kuma yana ƙarisa wannan karatunsa a nan a wannan jami'ar ta wace ce ma university nan taka? Eh? Me sunan jami'ar? Oh, a Nile University ne ko? A Nile University ne wanda take Abuja. Zan gabatar da shi Malam Aliyu Abdulrahman, shi ne wanda zai yi mana addu'o'i na musamman irin na alaramomi, ya cika mana zaman da shi. Sannan kuma in roƙe ku da cewa ana gamawa ku jira mu kira sallah, mu yi sallah, in mun tashi mun tashi kenan. Na'ibina na farko a wannan masallacin, Dr. Aminu Umar, in dai yana nan shi ne zai jagorance mu da sallah. Idan kuma baya nan, na tsammani baya nan ko, to za mu yi sallah, ni zan yi kaya ta kenan. Sannan kuma daga baya sai ya zama sai Allah ya sa mun sake haɗuwa da ku. Allah ya albarkace mu gaba ɗaya. Allah Ubangiji kuma ya saka wa kowa da alkhairi. Bismillah, Malam Ali. Zo ka yi addu'a. Zo, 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 bismillah. Yawwa. Wannan irin rabbana atina ɗin masu daɗi irin na alaramomi.
Assalamu alaikum. Ina ba da uzuri ma, ba zan iya kanana. Afwan.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنا نستغفرك، اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك.
اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا عصيناك بأعيننا فاغفر لنا. اللهم إنا عصيناك بأيدينا فاغفر لنا. اللهم إنا عصيناك بأرجلنا فاغفر لنا. اللهم إنا عصيناك بأفئدتنا فاغفر لنا. اللهم إنا عصيناك بجلودنا فاغفر لنا. اللهم إنا عصيناك بأسماعنا فاغفر لنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها سرها وعلانيتها. اللهم اغفر لنا الذنوب كلها. اللهم إنا نسألك الخير كله. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم إنا نخشى عذابك. اللهم لا تعذبنا. اللهم قنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولإخواننا ولذرياتنا ولأزواجنا ولمن له حق علينا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وسائر الأعمال في هذا الشهر يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما في ليلة القدر من البركات. اللهم لا تحرمنا أجر ليلة القدر. اللهم إنا نسألك أجرها. اللهم إنا نسألك أجرها وثوابها. اللهم إنا نسألك الأجر والثواب والقبول لكل الأعمال التي عملناها، ونسألك المغفرة والتوبة لكل أعمال عملناه من أعمال السوء يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير ونعوذ بك من الشر. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن في بلادنا. اللهم إنا نسألك الأمن في بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارزقنا رزقا مباركا طيبا. اللهم اجعل عامنا هذا عاما فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. اللهم أغثنا غيثا مباركا طيبا. اللهم إنا نسألك الغيث المبارك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم إن لنا حاجات، اللهم لا يعلمها إلا أنت يا رب العالمين. اللهم إن بنا حاجات ما لا يعلمها إلا أنت. اللهم اقض حاجاتنا بحق أسمائك الحسنى. اللهم اقض حاجاتنا بحق أسمائك الحسنى يا رب العالمين. اللهم وفق الطالبين، اللهم وفق الطلبة في دراساتهم، اللهم وفقهم في امتحاناتهم، اللهم وفق الموظفين في وظيفتهم، اللهم وفق رجال الأعمال في أعمالهم، اللهم وفق الولاة في ولاياتهم يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولأزواجنا ولذرياتنا، وبارك لنا في أعمالنا، وبارك لنا في أعمارنا، وبارك لنا في أموالنا. اللهم آمنا في بلادنا، وآمنا في مدننا، وآمنا في ديارنا، وآمنا في بيوتنا. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب